Ƙarfe 6 a nan Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 kenan a agogon GMT da kuma Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahi. Sannun mu da sake kasancewa da ku, ga kuma takaitattun labaran duniya daga nan gidan talabijin na Matashiya TV tare da ni Yusuf Muhammad Yusuf. A yau dai muna Laraba 18 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata ganawar sirri da shugaban ƙungiyar gwamnoni Aminu Waziri Tambuwal da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kana gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu kan matsalar ƙarancin sabbin takardun kuɗi da ƙasar ke fuskanta. Daga cikin waɗanda suka halarci zaman sun haɗa da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Abdulrashid Bawa da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor. Ganawar, wadda ta gudana a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja. Rahotanni sun ce shugaba Buhari ya yi watsi da batun ƙarin wa'adin karɓar tsaffin kuɗi, kasancewar kotu ta haramta wa gwamnati sake ƙara wa'adin daga ranar 10 ga watan Fabrairu da muke ciki. Ana ci gaba da samun cunkoso a bankuna a faɗin Najeriya. Dogon layin na bankuna dai wanda yawanci na masu karɓar kuɗi ne, yayin da a gefe guda ake zargin wasu bankunan da ɓoye sabbin kuɗi duk kuwa da tsananin buƙatar su ga al'ummar ƙasa. Ko a jiya Talata, rahotanni sun bayyana yadda hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kama manajan wani banki da ake zargi da sayar da sabbin kuɗi a birnin Abuja. To a nan kuma zanga-zanga ta ɓarke a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, a ranar Talata sakamakon matsalar ƙarancin sabbin kuɗi da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Masu zanga-zangar sun mamaye anguwannin Alade Jani da Fajol da Samorin a yankin Obantoko da ke Abeokuta, inda suka riƙa cinna wuta tare da waƙoƙin adawa ga CBN. Rahotanni sun ce an lalata reshen First Bank da ke Safun a yayin da masu zanga-zangar suka yi yunƙurin cinna masa wuta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Abimbola Oyeyemi ya ce sun aike da jami'ansu wajen domin sanya idanu da kare barna da asarar rayuka da kuma dukiya. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta kuɓutar da mutum 18 da aka yi safararsu a unguwar Rijiyar Lemo da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano. A wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta, ta ce ta kama mutum biyu da take zargi da hannu a safarar mutanen. Rundunar ta bayyana cewa ta kuɓutar da mutanen ne bayan da wani jami'in ta ya ankarar da ita. Kana rundunar ta ƙara da cewa ta miƙa mutanen tare da waɗanda take zargi ga hukumar yaƙi da safarar bil'adama domin ɗaukar matakin da ya dace. To anan kuma Babban Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa matsalar sabbin takardun kuɗi da ƙarancin man fetur da Najeriya ke fuskanta ka iya kawo wa ƙasar rashin tabbas game da yiwuwar babban zaɓe da ƙasar ke tunkara a ranar 25 ga watan Fabrairu da muke ciki. Bankin ya bayyana cewa kashi 45 na matasan ƙasar ne ke da asusun ajiya a banki, yayin da kashi 34 cikin 100 ke hada-hadar kuɗi ta intanet. Duka-duka labaran kenan a wannan safiya, sai dai a madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, Yusuf Muhammad Yusuf ke cewa da alkhairi, mu zama lafiya.